Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
A yana hannun, tun da dama ai ɗan sanda ne shi, saboda ka yana nan hannun mutanensa a headquarters ta 'yan sanda.
Da wasu suna magana cewa a bisa ka'ida duk mutumin da aka kama ko ake zarginsa ya kamata a ce an gurfanar da shi gaban shari'a in an same shi da wasu tuhume-tuhume da za a yi masa cikin awa 24 ko zuwa 48. Gashi har yanzu tun daga ranar Litinin har yanzu yana ci gaba da zama a tsare.
A yo, ai shi ba kame za a ce an yi masa yadda ake abu ba, gayyatarsa aka yi don ya zama yana kusa da masu bincike, yadda duk wani batu da musamman ma ya kare kansa. Sannan kuma da yake bincike ake yi, ana tambayoyi daban-daban, to yana kusa da su.
Wani ƙarin bayani za ka yi mana dangane da dalilan da suka kai ga shi sa Magu ya gurfana a gaban wannan kwamiti da shugaban ƙasa ya kafa domin a bincike shi?
Abin da zan ce maka, kasan duk abubuwan nan da ake magana a kansu abubuwa ne na zargi. Babu wanda za a ce an tabbatar idan ba kwamiti ya gama aiki ya yanke hukunci akan waɗannan abubuwa ba. Amma akwai abubuwa manya-manya waɗanda ake zargin shi mai dokar barci aka ce ko
ya buge da gyangyaɗi.
Da gyangyaɗi. To hukumar sirri ta DSS ta yi wani bincike tun shekarar da ta wuce akan Magu. Banda ita, akwai wani kwamiti da gwamnatin tarayya ta kafa don ya ƙididdige shin kuɗaɗe nawa aka tattara wajen yaƙi da rashawa da cin hanci. Wannan rahoto duk da ya gama, aka gama aka kawo, tabbas sun nuna cewa ba su ma samu haɗin kan shi shugaban EFCC ba. Banda haka, an samu saɓani da yawa akan wasu abubuwa. Mai yawa abubuwan nan rashin gaskiya ne, mai yawa kuma a'a, rashin iya lissafi ne. Yanzu kamar misali, mutumin da ya ce ya tara kuɗi, ya karɓi kuɗi na ƙasar waje kamar dala biliyan 46, sai kuma a banki aka ga biliyan 37.
An samu gibi.
Takwas. Eh, ina biliyan 8 take? Kamar yadda nace, zargi ne, mai yawa wata iya lissafin ne ba a yi ba. Sannan ko kuma a ce a gidaje an ƙwace gidaje kamar 836, aka ce ka yi ƙididdigen ka kawo 339, ina sauran? Sai kuma aka sake lissafi ka ce a'a, 504 ne yanzu gidajen. Duk da haka dai ina 330 da wani abu haka suke?
A Najeriya ana wata ga wata. Tun mahukuntan ƙasar ba su kai ga bayyana wa al'umma cikakken zargin da ake yi wa Ibrahim Magu ba, wato shugaban hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa da aka dakatar, sai ga rigima tana nema ta shafi manya. Wasu kafafen yada labarai na intanet sun gina labarinsu akan wani ma'abocin shafin sadarwa na Twitter mai suna Jackson Ude, wanda ya yi zargin cewa mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ne ya umarci Ibrahim Magu da ya ba da dama a taɓa wani abu daga cikin wani kuɗi naira biliyan 39 da hukumar EFCC ta kwato, kuma har an ɗan tsakura wa mataimakin shugaban ƙasar naira biliyan 4 daga ciki. Sai dai ofishin mataimakin shugaban Najeriya ya ce babu yadda za a yi Farfesa Yemi Osinbajo ya yi irin wannan karantar. Alhaji Abdulrahman Baffayola mai taimakawa shugaban ƙasa ne da ke aiki a ofishin mataimakin shugaban Najeriya.
Wannan magana da aka fito da ita raɗe-raɗi ne, ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ce kawai da ƙage wanda an yi ne kuma don a ɓata sunan shi mataimakin shugaban ƙasa, wanda kuma zargi ne kawai na wasu mutane waɗanda aka ɗauki haya su don su ɓata sunan shi. Na baya ma da aka yi bai tasiri ba, wannan ma kuma ba zai tasiri ba in sha Allahu Rabbi.
Wasu 'yan Najeriya dai na da ra'ayin cewa ruwa baya tsami banza, saboda a cewar su ba kowa ne zai yi gigiwar yin ƙazafi ga manya kamar mataimakin shugaban Najeriya ba. Amma ofishin mataimakin shugaban Najeriya ya dage cewa sharri kawai ake masa kuma zai ɗauki mataki, kamar yadda Alhaji Abdulrahman Baffayola ke cewa.
Za a ɗau mataki da ya dace na shari'a don a kare mutuncin shi da kimar shi mataimakin shugaban ƙasa a bisa wannan ɓata suna da ake nema a kawo mishi. Kuma muna sane da cewar wasu ne suke ta ɓullo da irin waɗannan abubuwan don su ga cewa sun ɓata masa suna, kuma insha Allah ba za su yi nasara ba.
A Najeriya dai kawo yanzu babu wani tartibin bayani daga hannun mahukunta akan jerin zargin da ake yi wa Ibrahim Magu da irin bahasin da kwamitin da ke gudanar da bincike ya ji daga gare shi. Kuma wannan ne a cewar masu lura da al'amura ke.
Ke buɗe ƙofa ga wasu 'yan Najeriya wajen yin shaci faɗi da raɗe-raɗi game da lamarin. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.